Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 28 ga watan Jumada Ula na shekarar 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan Disamba na shekarar 2023. Sunana Hauwa Shehu Adam a takaitattun labaran. Wasu ma'aikata a jihar Kano sun koka dangane da ƙin biyan su albashi tsawon watanni 9 da gwamnati take yi. Ma'aikatan da ke koyarwa a makarantu, wasu kuwa na aiki a ma'aikatu, sun ce tun bayan da gwamnati ta ce ta biya albashi, har yau ko kwabo ba su gani daga cikin albashi na watanni 9 ba. Sarkin Gaya Alhaji Dr. Aliyu Ibrahim ya hori jami'an tsaro da su ci gaba da haɗa kai da masu unguwanni domin samun nasara a ayyukansu cikin sauƙi. Sarkin ya yi wannan kira ne yayin da ƙungiyar tsaro ta Najeriya Peace, Unity and Progress ta kai masa ziyara a jiya Litinin. Mabiya mazhabar Shi'a a Kaduna sun yi zanga-zanga tare da buƙatar a hukunta sojojin da suka kai hari kan masu yin maulidi a jihar. Mabiyan Shi'ar sun yi zanga-zangar tare da buƙatar hukumomin kare haƙƙin ɗan adam da su shiga cikin lamarin domin a hukunta waɗanda suka aikata aika-aika. Ɗalibai takwas da aka yi garkuwa da su a jihar Nasarawa sun shaƙi iskar 'yanci. Wani mai magana, wani mai suna Spencer Jerry da ke zama shugaba a ƙaramar hukumar, ya ce ɗaliban sun sauka a ƙauyen Kwara a daren ranar Lahadi. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana amfani da yunwa da ƙishi wajen azabtar da mutane da ke gudun hijira da kuma mazauna. Hukumar da ke tallafawa masu gudun hijira ce ta bayyana haka a wani bayani da ta wallafa a shafinta na Twitter dangane da yaƙin da ke faruwa tsakanin Isra'ila da Gaza. Duka-duka a nan na kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. A madadin wanda ya sada ni da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, ni da na karanto, Hauwa Shehu Adam, nake cewa sai an jima ku.